Na shari'a tsakanin hukuma da Sheikh Idris, wanda abun ya ta'allaka akan abubuwa ne na addini da ya shafi addinin Islama da kuma dukkan musulman Najeriya, ba kawai na Bauchi ba.
Bayanin gwamnan Bauchi kenan bayan da Sheikh Bala Lau da Sheikh Haruna Kabir Gombe suka je neman maslaha da kuma wasu wato malamai na wato ƙungiyar ɗariƙa, inda suka je suka nema ma wato Sheikh Dr. Idris Dutsen Tanshi afuwa akan abubuwan da suka faru domin yin zaman sulhu a tsakaninsu. Wannan dai zaman sulhu ya wakana ne a yau tun bayan da suka je aka yi wannan zaman sulhu domin a fahimci juna a tsakani. Tuni dai aka je aka fahimci juna a tsakani a wannan zaman da aka gabatar tsakanin gwamnan Bauchi da kuma wato ƙungiyar Izala da ma wasu malamai na ƙungiyar ɗariƙa. Tuni dai wannan dalilin da ya sa ne tun bayan da aka ɗaure wato Dr. Idris Dutsen Tanshi. Tuni dai dama wato gwamnatin Bauchi ta miƙa Dr. Idris Dutsen Tanshi zuwa gidan yari, wanda hakan ne ya jaza ya ci gaba da zama a gidan yari. To sai dai ƙungiyar Izala tuni da ƙungiyar kuma ɗariƙa suka je suka yi zama da gwamnan Bauchi amma da gwamnan jihar Adamawa, inda aka yi zama domin a fahimci juna kuma a ji matsaya domin a saki wato Dr. Idris Dutsen Tanshi akan abin da yake faruwa a tsakaninsu. Tuni dai dama Dr. Idris Dutsen Tanshi akwai zarge-zarge da aka yi a kansa, wanda kuma hakan ne ya jaza wato har aka kai shi gidan gyaran hali wanda ya ɗauki kusan kwanaki 41. Tuni dai Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda aka fi sani da wato Dr. Abdulaziz wato Idris Dutsen Tanshi, wanda aka tabbatar da cewa yana gabatar da a masallacinsa da ke Bauchi. Tuni dai ake ganin cewa Dr. Idris Dutsen Tanshi an yi kira da cewa a lokacin da aka kama shi bayan da aka samu belin Dr. Idris Dutsen Tanshi. Dr. Idris Dutsen Tanshi dai a lokacin ya fito domin wato ya ci gaba da gabatar da harkokinsa, inda aka ba da belinsa. To amma sai dai bayanan da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi shine ya ce ba su fara ba don su daina, saboda haka duk abin da suka san za su faɗi in dai har ya tabbata wato ya zo a cikin addinin Musulunci, to babu gudu babu ja da baya sai sun faɗe shi, ba sa gudun wani ko tsoron wani wanda zai hana su su faɗi gaskiya ko miɗacinta. Dr. Idris Dutsen Tanshi dai an san yana ɗaya daga cikin malaman da ke faɗin gaskiya ko miɗacinta, wanda kuma hakan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa babu gudu babu ja da baya. Mutum ko da a cikin ƙungiyarsa ta Izala yake, idan har ya yi kuskure an yi shaidar Dr. Idris Dutsen Tanshi, babu gudu babu ja da baya sai ya hito ya gaya ma wannan ɓangaren gaskiya. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa wasu malamai ke magana a kan shi, musamman idan aka yi duba da yanayin yadda malamin yake. To sai dai kuma an samu takun saƙa a tsakanin shi da gwamnan Bauchi, inda tuni aka ɗauki mataki a kansa, wanda ya sa aka je aka kai shi wato kotu inda za a yanke masa hukunci. Tuni dai aka miƙa shi a gidan gyaran hali domin ya ɗauki wasu 'yan kwanaki kafin a sake shi. Tun bayan da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya kwashe wa'innan kwanaki ya ƙare su a daidai, inda aka dawo da shi kotu domin a yanke masa, domin a bashi wato domin a tabbatar da cewa an sallame shi tunda ya gama lokutan da aka ware masa. To sai dai bayan wannan kuma kotu ta hito ta ce ba ita ke da hurumin da za ta kai da za ta saki Dr. Idris Dutsen Tanshi ba, wanda hakan ne ya sa aka ƙara mai da Dr. Idris Dutsen Tanshi a gidan yari. Wannan dai na ɗaya daga cikin abubuwan da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fuskanta a wannan lokaci. Dr. Idris Dutsen Tanshi dai har sallah ma da aka gabatar, wato babbar sallah a gidan yari, shi ya gabatar da babbar sallarsa. Dr. Idris Dutsen Tanshi dai kamar yadda aka yi wannan zama, an yi zama ne na sulhu domin a fahimci juna, kamar yadda za ku gani a wannan bidiyon.
Bauchin Alheri goma Adamawa, wanda ya zo don a samu a tattauna, kuma an tattauna akan abin da yake a kowa ya sani na shari'a tsakanin hukuma da Sheikh Idris, wanda abin ya ta'allaka akan abubuwa ne na addini da ya shafi addinin Islama da kuma dukkan musulman Najeriya, ba kawai na Bauchi ba. To mun tattauna kuma an ba da ra'ayoyi masu amfani, kuma bisa ilimi da fahimta na dukkan ɓangarori na Izala, na ɗariƙan Tijjaniya Da dukkan ɓangarori na alarammomi da kuma su jami'an tsaro. Insha Allah za a samu maslaha, kuma yanzu kowa san me ake ciki, ba kamar yadda ake kwaramiya mutane ba su san me ake ciki ba, kuma magoya baya suna cikin damuwa tunda ba san me ake ciki ba. Muna godiya wa shi shugaban wanda ya shi gwamnan Adamawa da malaman da suka zo da kowa da kowa, musamman ma magoyan bayan na dukkan ɓangarori da suka yi taka tsantsan, aka haƙuri, aka danne zuciya har aka kawo wannan lokaci.
Sakon godiya kenan da kuma bayanan da wato ainihin gwamnan wato Bauchi ya wato Ƙauran Bauchi ya gabatar, inda yake magana akan cewa musamman ma da abubuwan da yake faruwa, sannan kuma an yi magana da malamai akan wannan ɓangaren, sannan kuma komai a wajejensa musamman ma ya wuce. Sai dai wato gwamnan Bauchin tuni dai aka yi gaisuwa, sannan aka gaisa da 'yan uwa da abokan arziki wato waɗanda suka gabata a wannan guri. Dr. Idris Dutsen Tanshi dai daga nan ne ake tabbatar da cewa an yadda an amince wato za a sake shi, kamar yadda kuke kaji daga ɓangaren wato gwamnan Bauchi. Tuni dai ake ganin cewa wato salon dangantaka, tsamin dangantaka ya yi tsamari a tsakanin Dr. Idris Dutsen Tanshi da wato gwamnan Bauchi, wanda hakan ma ake kallon shi a matsayin wani sabon salo na rigima. Tuni dai babu gudu babu ja da baya, haka zalika wasu daga cikin malamai tuni suka yi ta wato kushe daga wato ga gwamnan Bauchi akan yadda ya kama Dr. Idris Dutsen Tanshi, domin kuwa akwai mutane da dama waɗanda ransu ya ɓaci akan wannan kamu da ya masa, saboda akwai mutane da dama waɗanda wannan kamun bai masu daɗi ba. Hasali ma gwamnan Bauchi ya samu wato ya fuskanci ƙalubale akan wannan kamu da ya ma wato fitaccen malamin, inda tuni malamin kuma ake ganin cewa ya samu wato shaƙar 'yanci, wato inda tuni dai aka ba da wato inda aka sake shi, wanda ya koma gida kuma a yau Juma'a ya gabatar da sallar wato sallar Juma'a da yake yi a masallacinsa. Tuni dai Dr. Idris Dutsen Tanshi yanzu dai zai dawo ya ci gaba da gabatar da tafsirinsa kamar yadda ya saba, domin kuwa ya shaƙi iskar 'yanci. Sai dai wato malaman an da aka tashi an yi gaisuwa kuma sannan an gaisa da 'yan uwa da abokan arziki, domin kuwa a ci gaba da gabatar da harkoki yadda aka saba. Tuni dai wato waɗanda malaman da suka gabata musamman ma na ɓangaren ƙungiyar Izala, an ga Dr. Sheikh Kabir Gombe, sannan kuma an ga wato Sheikh Bala Lau wanda shine shugaban ƙungiyar Izala ta ƙasa, wato suna ɗaya daga ciki, sannan kuma da wasu jigajigan malaman ɗariƙa wayanda aka ga su sun je an yi wannan zama da su. Domin wannan zama da aka yi, an yi zama ne wanda aka fuskanci juna, wanda kuma ake magana akan cewa a kawo ƙarshen abin da ya faru. Tabbat dai wannan zama da suka gabatar an yi wato an yi raha, sannan an fahimci juna, sannan kuma aka gaisa da juna, bayan nan kuma aka yi ma juna sallama, wanda hakan ke nihin cewa komai ya zo ƙarshe. Bayan dai wannan zama da aka gabatar, sai gashi kuma an saki Dr. Idris Dutsen Tanshi. Daga nan ne kuma Dr. Idris Dutsen Tanshi ya dawo gida. Daga gida kuma Dr. Idris Dutsen Tanshi bai yi wata wata ba, sai kuma ya tafi masallacinsa inda ya gabatar da huɗuba. Bayan ya gabatar da huɗuba kuma sannan ya ja sallar Juma'a a masallacinsa da yake tafsiri, wanda hakan ke nufin cewa yanzu dai Dr. Idris Dutsen Tanshi ya shaƙi iskar 'yanci. Sai dai kuma Dr. Idris Dutsen Tanshin bayan dawowarsa gida ya gabatar da huɗuba, inda kuma abin da ya fara ya ce babu gudu babu ja da baya, inda ya nuna cewa ma shi kamar makaranta ce ya je wannan zuwan da ya yi wato gidan yari, inda yake nuna cewa babu gudu babu ja da baya, abin da suke yi babu gudu babu ja da baya, za su ɗora ne daga inda suka tsaya.
To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku, waɗanda za su burge ku. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Saboda haka muna fatan cewa sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin.